One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Aminu Ado Bayero ya sauke hawan sallah don gudun rikici a Kano. Sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero, ya yi janye shirinsa na gudanar da bikin hawan sallah bayan samun shawarwari daga dattawa da malaman addini. A wata sanarwa da ya fitar a daren Laraba, Sarki Aminu ya bayyana cewa ya ɗauki matakin ne bayan tuntuɓar dattawa da majalisar masarauta domin zaman lafiya. Malamai da dattawa sun shawarce mu kuma muna mutunta su. Don haka, bayan nazari tare da majalisar masarauta, mun yanke shawarar cewa mun janye domin zaman lafiya, in ji shi. Idan za a tuna, makon da ya gabata Sarki Aminu ya rubuta wa 'yan sanda takardar neman izinin gudanar da hawan sallah bayan da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya umarci Muhammadu Sanusi na biyu da ya shirya yin hawan sallah a bana. Sarkin ya jaddada cewa hawan sallah ba wajibi ba ne idan zai haddasa rikici da asarar rayuka. Idan akwai fargabar cewa hawan sallah zai haddasa tashin hankali ko asarar rayuka ko dukiyoyi, to yana da kyau a daina, in ji shi. A halin yanzu, al'ummar Kano na ci gaba da nuna damuwa kan yadda rikicin masarauta ke shafar rayuwarsu. Ana sa ran wannan matakin zai rage fargabar da ake ciki tare da tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta bai san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.